Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Duk girman maɗaukaki ada mai koyo ne, a kwanta a tashi wataran ɗan kallo ne. Idan shi ya ke faɗi ta kan ɗaukowa ne, mai yasa waɗansu yau suke yin shirme ne? Mai tashi idan sai yau su ce sai sun tsone.
Katanga ta ɗaukaka ta kan jure jifa,
Mai girma da ƙanƙani yake kyawun siffa.
Asara ga wanda baya yi sai ya canfa.
Ta'ala idan ka yarda shi ne zai dafa.
Tunani ga mai rabo kalaman zai gane.
Haske cikin duhu ba shi boyuwa, ai masu hassada ke da cutuwa. Duk sanda lokaci zai makawa, har shanka ne yake ma garkuwa. Sai kai abin da za a yi gamsuwa, kalma ginin da yayi tsaruwa.
Sharri yakan bi mai shi har gida, shaiɗan waɗansu ke yi wa raɗa, sai ƙullatar mutum ko barbaɗa, mai ɗaukaka suke yi wa raɗa, in zai zama su janye shimfiɗa, mai kyau yayo shi ba sa gamsuwa.
Yau na shige zulumi, an min adam malami, dan gani kan ƙaddami, ran wasu ya ɗau ɗumi, sai sun riƙen ƙallami, da su suke bambami, sun samu dukkan bami, ni inda yo su hauyin damuwa.
Kar kai fushi duniya ce, duk mai rabo za ya dace, don rayuwa lokaci ce, mai hassada shi ya kauce, harshen ka dai za ka tsabce, shi za ya sa har ka zarce, duk wanda zai ma kwatance, kyawun aman ka zai ma garkuwa.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.